لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال، شط لجميل الأحلام. ليس الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام. فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu a duk inda kuke a cikin wannan tasha ta Wisal Hausa, muna muku barka da zuwa, muna muku barka da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Duniyar Matasa. A yau ma kamar shirye-shiryenmu da suka gabata, mun gayyato muku samarin na wanda suka taɓa kawo mana ziyara, wanda a yau insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka sani, daga cikin matsalan da samari suke fama da shi akwai matsalan abin da ya shafi gina rayuwansu, wanda su ne mutanen farko wanda ya kamata su fara gina rayuwansu, amma da yawa daga cikin matasa ba su san hakan ba. Kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alkur'ani, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba face su bauta mini. Wannan yana nuna cewa mutum shine mutumi na farko wanda zai taimaka ma kanshi wurin ci gaba, kuma shine mutum na farko wanda zai taimaka ma kanshi wurin ɓalɓalcewan ainihin rayuwansa. A yau insha Allah za mu tattauna akan wannan maudu'i ta inda saurayi zai iya gina rayuwansa, ya gina kansa, ya kuma taimaka ma kansa ta yadda zai samu ingantacciyar rayuwa a duniya da lahira. Yau ma muna tare da bakinmu, na farko Malam Uthman Abubakar, wanda ya kawo mana ziyara daga jihar Jos, Plateau State kenan, da kuma Malam Abbas Tukur Ahmad, wanda ya kawo mana ziyara daga jihar Bauchi, sai kuma Malam Sufyan Abubakar Kamfa. Malam Sufyan ko Abubakar, haka ne? Malam Sufyan Abubakar Kamfa shi kuma ya kawo mana ziyara daga jihar Kano. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani dai, waɗannan samari ne kamar yadda kuke a matsayinku na samari. Idan saurayi ne ke kallon mu, so za mu tattauna da su akan yadda abin da ya shafi rayuwa da kuma ginin kai, ya ɗan adam zai gina kanshi, musamman saurayi a matakin da yake ciki na samartaka. Malam Usman, addinin Musulunci ya kula ƙwarai da gaske da rayuwar ɗan adam, kuma ya kula da shi ta ɓangarori da dama. Addinin Musulunci ya kula da abin da ya shafi addinin mutum, ya kula da abin da ya shafi rayuwar mutum, kuma ya kula da abin da ya shafi tsatso na mutum da wasu daga cikin abubuwa wanda addinin Musulunci ya zo domin kare su. Ta ɓangaren addini, Malam Usman, ta wani hanya kake ganin saurayi zai iya taimaka ma kanshi ta ɓangaren abin da ya shafi addini?
To, alhamdulillah. A dangane da abin da ya shafi matashi ya taimaka wa kansa ko kuma ya haɓaka kansa ko kuma ya gina kansa ta abin da ya shafi addini, farko dai dama wannan fitira ce ko kuma wani abu ne da Allah ya riga ya halicci mutum a kai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, kullu mauludin yuladu alal fitra. To haɓaka wannan abubuwa da ya shafi fitrar addini abu ne wanda shi matashi da kanshi zai iya yin wa'annan a lokacin da ya tuna da cewa yanzu ni ɗin nan fa ina kan fitra, to kuma zai yi sa'ayi, yani zai nemi yaya zai ya haɓaka wannan.
Ma'ana fitira asalin halitta kenan, ko yanda Allah subhanahu wataala ya halicci kowane ɗan adam a rayuwa kenan kake so ka ce?
Fitra kamar yadda muka ɗauko matashiyar addini. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kuma dama dukkan ɗan adam ana halittansa ne akan fitra. Idan muka ce fitra, ainihin abin da yake addini, yana kan addini na gaskiya. Daga baya ne iyayensa in suka fito, in ya shigo duniya kuma sai su juya shi.
Sanadiyan zaman shi musulmi ko kirista ko wani abu makamancin haka. Na'am.
To lokacin da matashi yake so ya tsawara kanshi ko kuma ya gina kanshi a ta gefen addini, to babu abin da ya fi Ya zage dantse wurin neman ilimi, ya nemi ilimin wannan addinin tukuna, ya nemi ilimin wannan addinin da yake ciki, sannan ya san menene suka wajaba a kan shi wanda zai aiwatar da su tsakaninsa da ubangijinsa, menene kuma ainihin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya katangaice su, suka zanto masa kamar haramun ne ya aikata su.
Na gane.
Kaga da sanin wa'annan shine zai guji abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana, zai kuma yi abin da Allah subhanahu wata'ala yake bukatan a yi. To wa'annan hanyoyi idan ba da ilimi ba, ba tare da karatu, matsawa zuwa kusa da malamai ba, to ba ina ganin ba zai yiwu ba haka kawai ya ce ya tsinci abin akan hanya. Ba zai taɓa tsintar karatu akan hanya ba.
Ma'ana kana ganin matsaloli na jahilci ko wani abubuwa da suke da alaƙa da laifuka da samari suke yana da alaƙa da jahiltan karantarwan addini kenan ko?
Tabbas akwai laifuka wanda a al'adance idan mutum ya kalle su, ko da ba a danganta su da addini ba, waƙi'i ko kuma hankali zai iya baka cewa wannan abin bai dace yi ba. To amma ya za mutum zai iya gane girman laifin da ya aikata? Shine idan ya yi musahaba, ya goyo sanin addini a ciki.
Sai an hada da addini da kuma abubuwan da malamai suke faɗa.
Yawwa, to kaga idan har zai san mai addini ya tanada akan wanda ya aikata irin wannan laifi, to a lokacin zai sake kore ainihin wannan addinin, zai sake kore shi daga aikata wannan. Idan da yana jin abin da bai dace ba, to amma lokacin da kuma ya ji cewa idan na aikata wannan abun gafa irin sakamakon da Allah ya tattala akan masu aikata irin wa'annan abubuwan, to wannan zai ƙara sa shi ya guji wa'annan abubuwa. Kaga ta nan gefen addini ya an samu ainihin karatu ya samu shiga kenan.
Ma'ana kana ganin abin da ya shafi gina kai ta ɓangaren ɗan adam ko kuma gina rayuwarsa kacokan ɗinta a matsayin shi na saurayi yana da alaƙa da ilimi da zai fara nema.
Sosai.
Musamman kuma na addini.
Sosai ma kuwa.
To wannan bayani ya yi kyau ƙwarai da gaske, malam. Mun gode. So amma akwai wata matsala guda ɗaya, malam, duk da yake watakila zan so Malam Abbas ya amsa mun wannan matsala. Wannan ita ce za ka samu yawanci samari a mataki na farko, iyaye yawanci, ni dai ban sani ba, a garinmu za ka samu kowa ana tura shi makarantar islamiyya, yana dan fara karatu kafin a ce ya fanɗare ko kuma yana jin cewa yanzu kusan ya girma, kawai bari ya daina zuwa. Amma dai za ka samu a mataki na farko galibi mutane ana tura su makaranta suna fara karatun addini. So amma along the way, akan hanya, sai ka samu kuma matasa na canjawa ta ɓangaren abin da ya shafi addini. Menene ke kawo wannan matsala?
Wallahi alhamdulillah, ma iya cewa daga cikin dalilai dan asbab ɗin da suke kawo wannan ɗin gaskiya za su iya zamowa suna da yawa sosai, sai dai mu kawo su mu bar su. To amma ni ina ganin gaskiya daga cikin dalilan da ke sababa haka, na farko akwai daga janibin yanayin irin makarantar da aka tura yaron tun farko. Bi ma'ana in har iyaye sun tura shi makarantar da suka san cewa ana kulawa da tarbiyya wajen zuwan yaro makaranta, yanayin mai ake karantar da shi, ingantaccen ilimi ake bashi, sannan kuma in ya tashi ana tabbatarwa cewa ya tafi gida, kuma iyaye sun san lokacin dawowa daga makaranta ya dawo, ya zo, su kansu iyaye suna mutaba'a zuwa wajen makarantar su ji shin wane ya zo makaranta, na turo ɗana makaranta jiya, ya zo kuwa, da makamantan irin wannan. Dan mafi yawancin lokuta zaga in an tura yara makaranta, maimakon yaro ta makaranta, wani lokaci sai ga yau ɗaya biyu ya ɗan tafi ko kallon bol ko wani abu mai kama da haka, ko dai wani taron kallon hawan doki ko wani abu mai kama da wannan, ko wani taron siyasa a cikin gari. Maimakon ya je makaranta, sai wani abu ya shigaltar da shi, imma ta hanyar abokai su sanar da shi cewa yau akwai fa kaza a waje kaza, ya kamata ka zo mu je kazan nan, a ina da islamiyya yau, a ka dan bashi kawai na yau ne kawai, ka zo mu je, ka ajiye kanka a gidan mu, ka zo mu tafi. Ka gane irin wannan ko?
Wannan kamar sababi ne shi ma ta ɓangaren.
Sosai.
To amma Malam Abbas, na ji daɗin bayanin da kai akan abin da ya shafi a yanayin makarantar da ya kamata a tura yaro, saboda ina iya tunawa ni makarantar da na taɓa yi a farko-farkon rayuwa, makaranta ce ta boko. So amma kuma a wannan lokacin za ka samu period na farko a wannan makarantar Ƙur'ani muke yi. In fact, da yawa daga cikinmu a wannan makarantar mun samu idea na mu je mu haddan Ƙur'ani daga makarantarmu na boko ne.
Asali asali ba mu shiga makarantar hadda ba, amma a lokacin da muke zuwa makarantar nan na boko, sai ake samu a cikinmu wasu suna zuwa makarantar hadda, sai ga in an zo wannan period din sun fi waɗancan iya karatu, sai abin ya rinka damun mu. Da yawa daga cikinmu ta wannan dalilin ne sai muka je muka shiga makarantar hadda. To kaga kenan wannan ya nuna cewa ba ma islamiyya ba kawai, har makarantar da ake karatun boko ya kamata iyaye na farko su san wata makaranta ce suke tura 'ya'yansu. Kuma masu ma sha'awan a ce sun buɗe makarantu, to ya kamata ko da boko za ka buɗe, to ya zama cewa mai manufa ce, manufa ta addini, manufa ta ainihin tarbiyyar addinin musulunci. Lallai wannan bayani da kai Malam Abbas yana da kama hankali ƙwarai da gaske. Duk da yake ban san mai Malam Sufiyan zai ce ba, ko yana da wani ƙarin bayani akan wannan.
To wato ainihin ita makaranta tana da dauri mai girma a wurin gina shakhsiyar saurayi.
Saurayi, eh.
So saboda irin saƙon da ake isar musu, shi yasa zaka kowace makaranta akwai irin manufarta. To yana da kyau iyaye kamun su sa 'ya'yansu a makaranta su san mecece manufar makarantar, shin ta dace da tasu manufar? Yauwa, saboda ita makaranta tana representing din iyaye ne a wurin tarbiyya. Saboda iyaye ba su da lokaci, misali akwai yanayin aiki da yanayi na rayuwa, to shi yasa sai su ba wa makaranta ita wannan amana.
Su biya su Akan su kula musu
Yawwa. Yawwa, ba wai don kawai su koya musu karatu ba, har da janibin tarbiyya da janibi kuma na mu'amala da janibi na koyon rayuwa da kuma abubuwa daban-daban. So na.
A cikin bayanin ka kenan ya nuna cewa wani lokaci yaro yana samun tarbiyya mara kyau ko kuma yana losing, yana rasa wane ne shi ta ɓangaren zaɓin da iyayensu suka yi mai. Saboda kamar yadda ka ce, ya kamata ya zama na cewa manufan iyayen ta yi daidai da makarantar da suka tura ɗan. To kaga akwai iyayen da ba manufansa addini ba, kaga za su nemi makaranta wataƙila wanda kawai su turancin ya dame su a cikin makarantar, ko kuma wani abu ya burge su sai su tura yaran. So kaga definitely wannan zai reflecting akan zai yi tasiri ƙwarai da gaske wurin ɓalɓalcewan wannan yanayi da ya kamata a ce yaro ya abin nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A ɓangaren addini har wa yau, yanzu in ka ɗauki abin da ya shafi sallah, kaga za ka iya cewa sallah a wurin musulmi wani no-go area ne, wani abu ne wanda ba a wasa da shi. Za ka iya samun mumini ko kuma musulmi misali yana yin laifuka daban-daban, amma kafin a ce ya kai matakin da zai bar ibada, za ka samu ba ƙaramin lalacewa ba ne. So amma Malam Uthman, mun samu halinmu akan wannan matsalan. Za ka samu saurayi ya rasa wane ne shi, har ya kai ga cewa yana yin wasu laifuka, har yana ma taɓa sallah ta ɓangaren addini. Ban sani ba ko kana da misali ko kuma ka taɓa ganin wani abu makamancin haka.
E, tabbas akwai samari wanda ainihin lalacewarsu tana kai ga har mutum ya ƙyale sallah, wanda duk da dai cewa abu ne mai girma a ce mutum ya bar sallah, kamar yadda muka sani a addinance, kusan zai iya barin musuluncin ma gaba ɗaya da barin sallah. To amma duk da haka sai ka samu akwai daga cikin matasa waɗanda suna ganin cewa ainihin ka kasance ma wani lokaci ko yaushe irin da ka ji wani abin addini haka, ka yi musara'a ka je kana yin shi, sai a riga ganin kamar wannan ma akwai wani nau'i na rashin wayewa sosai a tare da kai.
Subhanallah.
Idan aka ga kana yawan addini, sai a ɗauka cewa kai, wannan har yanzu da ɗan sauran shi. To kaga wannan yana tasiri ne na ainihin rayuwa ta yammacin duniya, waɗanda ainihin su ƙila matasan ba su sani ba ta shige su. Ganin cewa mutum mai yawan addini sai a ɗauka wani mutum ne wanda local man, har yanzu bai san ma mai duniya take ciki ba.
Na gane.
To daga irin wannan ne kuma sai ka ga mutum ya tashi ma sai ka ga yana jin kunyar, idan yana jin kunyar a ga cewa misali yana wasu abubuwa da suka shafi addini.
Na fahimta.
Domin akwai waɗanda nake da su a kusa, makwabtana ne haka, mutane ne irin dai yan daba ne haka dai. Aka ce yan daba, irin masu ɗan shaye-shayen nan dai haka.
Na fahimta, okay.
To wani lokaci na ɗan zauna da su, sai ka ga a cikin yaran su koyaushe sai ka ji suna cewa ana sa ma mutane ido. Wai ana yawan sa ma mutum ido. Da ka yi magana akan abin da suke, za su ce ka sa musu ido. To akwai wani wanda na ji Ya taɓa yin wata magana wadda yake cewa shi sallan ma ba zai je masallaci ba, saboda idan ya je masallaci za a sa mai ido. Wato saboda shi duk lokacin da yake tafiya sai yana ganin kamar mutane suna kallon shi ne, suna tuna abin da yake yi. To idan ya fara samun irin wannan a zuciyarsa cewa shi ba zai je masallaci ba saboda kar mutane su samu ido, to a gidan ba lallai ba ne kuma yayi sallar, ba lallai ba ne yayi sallar. To kaga daga nan irin wayannan abubuwan ne suke masa tasiri da jin cewa dai ya fita daban daga cikin al'umma.
wasu
To shi yasa yana ganin duk lokacin da ya shiga cikin al'umman sai ga kamar ana maganan shi ne, ana zunɗan shi ko kuma ana ainihin gulmarsa ne haka. To sai yana janyewa, yana janyewa, daga nan sai ya riga fita har daga ba ma environment din ba, sai ya riga fita har daga cikin addini bai sani.
To kaga ya fara losing din sanin wane ne shi, waye an yi shi ne a matsayin musulmi ko kuma wani abu makamancin haka.
Wannan
So wannan kuma sai ya tuna min da wani abu, shine za kuma ka samu cikin matasanmu wasu cikin makarantu suke, wasu sun fita wasu ƙasashen waje. Misali, za ka samu sun samu wannan matsala. Ban sani ba, Malam Abbas, ku ne wanda kuka yi irin waɗannan karatuttukan. Kana da wani misali ko wani abu da ka taɓa gani makamancin haka?
Eh, to gaskiya kamin in dan ba da misali ko na mai kamata ka zan so in dan yi taliki kan abin da Malam Usman ya ce.
Yawa.
Dan kusan na ji daɗin maganan shi. A cikin maganansa akwai maganar da ta jima da ya faɗa wadda abun ya jima yana damuna zuciya na. Wallahi kusan ina maganan zaka ji na dan rashin jin daɗi. Saboda mun samu kanmu a cikin wani irin halin da yau in matashi yana kwatanta addini ana mar kallon bakauye ne. Ko da wajen neman aure je, in dai mai addini ya tafi addini ana masa ganin bakauye ne shi. Ana ce mata wani ai baya jin waƙa, baya kaza, ba gaye ba ne, so bai haɗu ba. So wannan kalmar na bai haɗu ba, wai ana misalta mutumin da ke riko da addini wai shine bai haɗu ba. Alhalin babu haɗuwa da wayewar da ya fi addini. Dukkan wayewa yana cikin addinin mu na musulunci. So gaskiya matasan mu har wa yau muna da ciwo, muna da mummunan ciwo a wannan wajen da muna buƙatar mu yi maganin shi. Da kuskure ne a ce mutum yana ɗaukan addinin shi
shine ƙauyanci ko kuma ci baya,
rashin wayewa. Sai ga abin da ya kai mu halin da muke ciki na irin ƙasashe irin namu, za ga manyan mu ma sun fita kasan waje ko za su fita, maimakon ya sa ma kayan sana al'adan shi na Bahaushe, sai ya ɗauki kayan Bature ya sa ya tsuke ya sa su da yayi in an ce masa musulmi wai shi ba kauye ne.
saboda
Shi yana ganin baya so a nasabta shi da musulunci, wai riko da addinin kamar kauyanci ne. To gaskiya wannan abun yana mun ciwo, abu ne wanda ya ce ya kamata gaskiya mai maganin shi, Allah ya mana maganin shi gaba ɗaya.
Amin.
So game da abin da ka faɗa game da mai sorry.
Irin ɗalibai misali wanda suke karatu, za ka samu sun samu cikin
Wallahi matasa da dama suna samun matsaloli na sakacin tarbiyya da riko da addini a karatun kasan waje. Babban abin da ke jawo haka ko shine wato shagaltuwa da abubuwan da suke wato kamar suna cin lokaci, irin abin da muka ba da misali a zaman mu na wancan lokaci, abin da ya shafi irin kallon fina-finai da yin wasu abubuwa, shaye-shaye ko na mai kama da wannan, ko ta'ammuli da wasu jinsi na wasu mutane wanda su din mutane ne amma kuma ba musulmi ba.
Gaskiya
ne. Sai shagaltar da kai kama manta cewa lokacin sallah yayi. Alhali ko duk kasan da kake kai a matsayinka na musulmi ya kamata a ce ka san yaushe ne lokacin sallah, azhar, la'asar da dukkan sauran salloli. So ya kamata gaskiya mutum ya yi makan shi fada, ya riƙa riko da sallah, ya riƙa riko da sallah a kowane lokaci. Kuma har wa yau inda zai dan samu lokaci ya riƙa dan karatun Alkur'ani mai girma, to da wannan zai taimaka mara sosai wajen kulawa da sallah. Dan ko da zai fara karatun daga irin surorin ƙasa ƙasa ne,
irin abin da Allah ya sauwaƙe mai a cikin
abin da ya iya, ba dole sai ya je cikin da bai iya ba. To insha Allah wannan yana dan yi a hankali, yau da gobe zai dan samu tamakkuni, yana samun sakina, yana dan samun natsuwa a zuciyarsa. Ya iya samun natsuwa wajen tsaye da sallah insha Allah.
Da kyau.
So gaskiya rashin dan bibiyan Qur'ani, wani sai tafi makaranta sai ya manta ma Qur'ani, sai ya dawo Najeriya suna Qur'ani. So gaskiya wannan yana da matakar muhimmanci sosai.
Kaga idan ba mu fita a cikin maudu'in mu ba na abin da ya shafi gina kai da gina rayuwa da saurayi ya san wane ne shi. Kaga a bayanin nan da kuka yi ya nuna cewa mataki na farko shine saurayi ya san wane ne shi a addinance.
Sosai.
Menene matsayin shi, menene wazanin shi, menene kilo din shi a wurin Allah subhanahu wata'ala ta ɓangaren aiwatar da abubuwan da shari'a ta daura mai. Kaga wannan bayanin da kuka yi, alhamdulillah mun samu haske akan cewa Wajibi ne, musamman Malam Abbas, yanzu ka kawo magana akan cewa har Qur'ani ya kamata a ce ya samu rabo a cikin rayuwar saurayi wurin ƙoƙarin gina kanshi ta ɓangaren abin da ya shafi addini. So wannan ɓangare kenan na ɓangaren gina kai akan abin da ya shafi saurayi. Idan muka ɗauki ɓangare na biyu, wanda shi ma addinin Musulunci ya ba shi kulawa ƙwarai da gaske, shine ɓangaren abin da ya shafi ƙwaƙwalwa. Ya za a yi saurayi ya gina kanshi, ya gina shakhsiyan shi a babin abin da ya shafi tunani, ya ci gaba ta ɓangaren ƙwaƙwalwa, ba ya ci baya ba? Saboda na san dukan ku kuna tare da ni akan cewa duk samarinmu idan ka ɗauko su sai ka ga cewa abin ba daɗi. In ka kalli tunanin shi sai ka ga tunani ne na ƙasa sosai, ko kuma ka ga asali ma, wal iyadu billah, wataƙila tunanin ya gurɓace, wani ma ka ga har ya ɗan zare, ya samu kanshi a cikin matsaloli na rayuwa, wanda duk wanda ya rasa tunani zaka iya cewa to ya riga ya fita, ko kuma ya kama hanyar fita daga cikin jinsi na ɗan adam. Yanzu kuma yana ƙoƙarin ya yi kamanceceniya da wasu dabbobi ko wani abu makamancin haka. Allah ya tsare mu. So abin da ya shafi tunani, Malam Sufyan, yanzu sai na dawo kanka. Ta ina saurayi zai iya tasiri wurin haɓaka tunaninsa, Malam Sufyan, ko kuma kiyaye shi?
Eh, to ita ƙwaƙwalwa dama, saboda mahimmancinta, tana daga cikin abubuwan da shari'a suke kare ta.
Masha Allah.
Saboda gushewarta ko rashin aikinta yadda ya kamata yana iya haifar da har ya kai ga mutum zuwa halaka. So shi yasa take da matuƙar muhimmanci. Kuma ita ƙwaƙwalwa wata aba ce wadda tana ɗaukan duk abin da ka sa mata, in ma mai kyau ne, in ma mara kyau ne. So in ka shagalatar da ita da abu mai kyau, za ta baka natija, za ta baka result, za ta baka mai Sakamako.
Result mai kyau. Kyau.
Yawwa, so shi yasa ita saboda tsabagin ƙarfin kwalwa ba a so a barta idle, in an idle state, in ba ta komai ɗin nan, saboda tana da ƙarfi. In aka barta ma ba ta komai, za ta ringa sawwara maka abubuwa marasa kyau da sauransu.
Za ta ringa aiki ita da kanta kenan.
Ita da kanta, yawwa. So shi yasa dole ita tana buƙatar lodi. Koyaushe tana buƙatar lodi. To daga cikin irin abubuwan da suke haɓaka ƙwaƙwalwa su sa mutum ya yi amfani da wannan kwakwalwar ta shine karatu. Karatu saboda muhimmancinsa shine abin da Allah ya fara umarta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shine yake gina mutum. Saboda idan ka cire Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
A lokacin da yake cewa iqra ko?
To kaga wannan yana ƙara ƙarfafa maka, ya nuna maka muhimmancin karatu, saboda in ka cire karatu daga rayuwar mutum, ba abin da zaka ƙara ɗora mishi. Saboda babu yanda za a yi a zo, kamar yadda mahaifina ke gaya min, ba za a zo lokacin da zaka ga mutane sun wadatu da malami ba. Ana buƙatar malami a kowane hali ake ciki. Mai kuɗi in ba shi da ilimi yana buƙatar mai ilimi.
Wanda ko wataƙila dukiya da wasu abubuwa, akwai lokacin da za a shiga rikicin da
Sarki ba za su amfanar ba. Yawwa, sarki yana buƙatar malami, ma'aikaci yana buƙatar malami. So duk wanda yana nuna ma ƙarfin da muhimmancin karatu a rayuwar mutum. To shi yasa shi saurayi muna da buƙatar mu san menene muhimmancin karatu na farko. Sannan muka san karatu, kuma karatuttuka addini bai hana mu nemi kowane karatu ba, amma kuma wani karatun ya fi wani. Akwai wanda kuma ta da sanadiyyar shi ba za ka bar wani ba, kamar karatun addini. Duk karatun da za ka yi, in za ka zama lawyer, in za ka zama banker, in za ka zama ko ma me za ka zama, wannan ba zai zama na kai ba.
Dalili akan cewa a watsar da misali.
A watsar da addini, kamar in ka zama soja. Kaga idan ka zama soja baka da addini, akwai abin da ake kira wannan, to umarnin da ake baka da wannan tunanin nukan da ake yi maka, shin naka ne? Kaga in baka da karatu, ba za ka tantance ba shin kai ne wannan mutumin da kake sa rigan nan ko kuma wani ne daban. Saboda wa'insu mutanen kawai suna zama manifestation of their uniforms ne. Uniform ɗin da kake sawa kawai shine kai, amma kai baka san wane ne kai ba.
Na fahimta.
So a karatun addini shine zai gaya ma ko kai wane ne. In ma kai banker ne, ka san kai wani irin banker ne. In ma kai dan Najeriya ne, ka san wani irin dan Najeriya ne, ka san kai musulmin dan Najeriya ne. In ma kai dan bature ne, misali American ne kai, zaka san cewa kai Muslim American ne. Yawwa, so shi yasa shi mahimmancin karatun addini yana zuwa a martabar farko in aka zo magana addini, in aka zo magana karatu.
Ilimi.
Yawwa.
Da kyau, Malam Sufyan, lalle wannan abun ya ƙara fita. Ga Malam Abbas yana so.
Ƙarƙashin maganar sannan na ji daɗin Na ji daɗin kalaman shi ne ta yadda akwai maganar da ya faɗa guda ɗaya cewa wato ba a ƙoshi da ilimi.
Ma'ana akwai abin da zaka warware a cikin
To mu kuma gaskiya a wannan lokacin matasar mu suna da ƙarancin Kulawa da abin da shafi ilimi na addini. Kusan akwai wani shekarun da in mutum ya kai to ya fi ƙarfin islamiyya. A matasan mu yanzu akwai wani shekarun da in mutum ya kai to yanzu ya fi zuwa islamiyya.
Allah
ya yi retiring Ka gane?
Haka.
To gaskiya wannan ya kamata mu jawo hankalin matasa kan shi sosai. Ilimin addini, ilimi kowane iri ba a girmamar, balantana ma ilimin addini wanda shi wajibi ne ka neme shi min babu wala. To kaga wannan ya kamata.
A lallai wannan bayanin yana da abu. Ok, to Malam Usman gashi na zai kara.
Lallai abin da yan uwa suka yi magana a kai, gaskiya tabbas muna cikin wannan hali, domin ba wai kawai islamiyya ba, har a jami'o'i. Akwai wani abu da idan ka lura da waɗanda suke department kala-kala, misali idan muka zo yadda muka zauna ɗin nan haka, wannan kila yana department ne na law, wannan kuma yana medicine, wannan kuma yana irin dai professional courses din. To dan Islamic studies sai ka ji yana jin kunyan cewa yana jin kunya a cikinsu, shi baya jin cewa shi yana wani professional course saboda shi yana karanta addini.
Islamic studies.
To kaga abun har ya shiga cikin jami'o'i. Idan zaka ji wanda yake yin law zai buga ƙirji yana cewa ni law nake yi, wanda yake medicine ya buga ƙirji, amma sai kaga dan Islamic studies, wallahi ina Islamic studies, sai kaga yana da muryar shi ma yana dan jin kunya.
Yana dan jin kunya. Yana jin kunya faɗa.
To gaskiya ya kamata a ce gaskiya shabab mutum ya ji izza a addininsa lokacin da yake addini, ya ji cewa lalle wannan fa shine ni din.
Gaskiya ne.
Yawwa, kar ya riƙa tunanin cewa a wannan dai kawai irin na rasa asalin abin da nake so ne, sai wannan ya zanto kawai sai bari yi manage da wannan.
Sai ka ɗan zo kai manage da shi misali.
To gaskiya abin da yake faruwa da wasu cikin matasan mu kenan har a cikin jami'o'i
akan abin da ya shafi ilimi.
Allah ya
So yanzu kai menene kiran Kamalan Usman dangane da saurayi wanda misali ya samu kanshi, dan da yawa daga cikin samari haka ne, za ka ga an sa shi makarantar boko tun daga nursery, ya zo ya yi primary school, ya zo ya secondary school, watakila za ka samu an dan sa shi a islamiyya, amma da ya gama primary sai ya zo ya daina. To yanzu ya samu kanshi ya gama secondary school, misali zai shiga jami'a, kuma jami'an nan professional course ake so ya yi kamar yadda kai bayani, waɗanda mutane ke so. Wani irin shawara za ka bashi bayan ya ɗan baro harkan addinin nan, karatun addini, ya za a yi ya gane ya ƙara gina kanshi ta ɓangaren abin da ya shafi addini bayan ya bar abin kuma ya shiga cikin jami'a?
Eh, gaskiya ni a nan gurin zan iya cewa kar ya taɓa ɗaukan cewa ya makara. Bai makara ba. Domin akwai misali da zan bayar, akwai wani wanda nake tare da shi a anguwanmu yake in ya yi karatunsa ne dai, duk karatuttukansa na turanci ya yi gaskiya. Alhilal ya yi a nan cikin Jos.
Jos.
Sannan kuma da ya ƙare ya shiga jami'a ATBU yake a Bauchi. Ana ce mai Faisal. To Faisal gaskiya ne a lokacin da na san shi ban da turanci ban san shi da komai ba. Amma Faisal da ya je jami'a, abin sai ban mamaki. Farko dai da ya dawo irin same hutun gida ɗin nan, sai ya zo guna muna dan yin na hau kaɗan kaɗan.
Ana dan koyon larabci.
Eh, ana koyon larabci. To Faisal kafin ya ƙare jami'a, do bai ƙara jami'a ba, ina jin ƙarshe ya tafi Malaysia ne ya ƙarasa. To amma abin da ya ban mamaki da shi, sai na gani da Faisal har muna hira ce ta ayoyi haka da larabci, sai ina mamaki wannan wani karatu yake yi ne A ATBU.
a cikin jami'a A ATBU.
Shin karatun boko yake yi ne ko kuma na addini?
Masha Allah.
Abin sai ban mamaki. To da wannan nake cewa lallai wai kar matashi ya ɗauka cewa dan ya shiga jami'a ya makara. Tabbas bai makara ba, yana da har yanzu yana da lokacin da zai yi injazin ya zo daidai da wanda kila shi tun daga farko ma wannan. Domin gaskiya ni na ji mamaki da na ga yadda wannan yake karatu, sai ce to ni da na kai shekara kusan 10 ina larabci, ga wannan gaba ɗaya shekara 3 Ya zo muna kusan muna daidai muke tafiya da shi.
kana cikin Gaskiya ne.
Sai abin ya ban mamaki.
Allah sarki. To gashi za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Malam Usman, ka ɗauko magana mai daɗi, kuma kamar na ga Malam Abbas yana tunanin ya ƙara wani abu. So ala kulli hal dai za mu je ƙaramin hutu. Masu kallon mu, sai ku kasance tare da mu, nan kusa ba daɗewa ba za mu dawo tare da ku insha Allah.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
سيرة المختار نور كيف لو
Ya kasance a lokacin da manzo Allah yake Allah Allah, wato mala'ikan bai sake dawowa ba. Aka ɗauki lokaci, kwana da kwanaki, ba a sake saukar da wahayi ga
في الأخبار.
Jibrilu ya bayyana ne wa Annabi a sararin samaniya da halittarsa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. To maza Allah da ya ga wannan halitta, da wanda ya fara kawo masa sako, sai ya tsorata. Za ka kasance sababi na jefa su cikin rahman Allah. Shi yasa wato Allah ya laƙaba maka ainihin rahama a cikin al'amarin ka. Ma arsalnaka, wato ba mu aiko ka ba face sai don ka kasance rahmatan lil
قطرة
Kuma tarihi ya sajjala mana waɗanda suka fara karɓan saƙo daga wajen annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ce uwar gidansa na Khadija, ko kuma shine abokinsa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu
تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Wato da musulmi da wanda ba musulmi ba gaba ɗaya sun amince da cewa lallai babu wani mutum wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yi shi mai daraja a bayan ƙasa da ainihin ɗaukaka da kyawawan halaye wanda rayuwarsa ta zamo misali fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wa
كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Duniyar Matasa. Ga mu nan dai har wa yau tare da waɗannan matasa masu jini a jika, muna tattaunawa da su akan yadda za a yi saurayi ya gina kanshi, kuma ya gina tunanin shi, ya gina kwakwalwan shi, ya zama cikakken mutum. Kuma koda ko ya samu kanshi a cikin hali irin na latti a rayuwa, to bai kamata ba, kamar yadda bakinmu suka yi bayani, bai kamata a ce ya yi ainihin ƙasa a gwiwa ba, ko kuma ya yi nadama, ko kuma ya rinka jin cewa shi ya makara ko ya yi latti, saboda haka bari ya bar wannan harkan, shi ya riga ya yi asara a rayuwa da sauransu. Wannan ba shi ba ne abin da ya kamata. Mun ɗauko bayani ɗazu, Malam Usman yana mana bayani akan misalai wanda ya samu a rayuwa, har yake ba mu misalin wani abokin shi wanda ya samu kanshi akan ya bar karatun addini musamman, sai kuma ya shiga cikin jami'a yana karatun boko, sai kuma gashi a cikin ƙaramin lokaci ya zo ya zama wani mutumi na daban, wanda ke nuna cewa lallai a aikace ɗin mutum zai iya canja kanshi. Lallai wannan bayani yana da kyau. A yanzu sai mu dawo wurin bakonmu Malam Sufiyan. Malam Sufiyan, ban sani ba ko kana da wani misali da ka sani na wani saurayi wanda shi ma ya taɓa yin latti a rayuwa na abin da ya shafi ilimin addini ko ilimin boko, kowane irin ilimi dai, ko kuma wani abu wanda yake mai mahimmanci da ke da alaka da ilimi ko tunani ko gina ƙwaƙwalwa, wanda watakila ya yi latti a rayuwa, ko kai ko wani aboki ko wasu mutane wanda kake da labarinsu, ko kuma ka karanta a cikin wani littafi ko makamancin haka. Ban sani ba ko kana da wani ƙarin bayani akan wannan.
Eh to, ina da misali kusan daban-daban. Ina da, akwai abokanai na duk wanda na san su. Akwai abokina wanda shi ya makara ne a ɓangaren addini, karatun addini bai da wuri ba har sai da ya je jami'a. Yawwa, akwai kuma wanda shi kuma bai karatun boko ba saboda ya kasance ya tashi a Saudi Arabia, sai kuma bayan ya koma Nigeria sannan kuma ya samu ya yi karatun boko. Yawwa, so kaga shi kamar wanda ya karatun boko tsawon rayuwar shi har sai da ya je university, ya fara, ina ji American University a Dubai, sai ya san dan samu matsala. Yana karanta engineering ne da, sai da ya dawo Nigeria. To wannan zaman da ya a Nigeria kamin ya koma wata makarantar, sai ya shiga kuma karatun addini, har ya zamana masha Allah, saboda tsabagen himma da ya bayar, shi yake jan sallah a masallacin unguwarmu, shi yake kiran sallah kuma shi yake jan sallah, kuma har ya zamanto yanzu makarantar da ya koma yanzu shine imam din students a makarantar.
Bayan kuma da bai ba shi da foundation a karatun addini.
A cikin harkan kuma gashi har limanci.
Yawwa. Har limanci yake.
Wataƙila abokan ma ba za a
Abokan ma ba a magana, saboda shine overall gaba ɗaya student, best student a makarantar su. Yana karanta, ina ji, mechanical engineering ne.
Masha Allah.
Yawa, to shi ma haka, akwai wanda na san shi, sai da ya girma ya yi kusan shekara ina ga 18, sannan sai kuma ya koma Nigeria. To kuma kasan yanayin karatun Saudiya da karatun Nigeria ba iri ɗaya ba ne. Su can ana karatu ne da Larabci, babu Turanci da sauransu. So da ya zo Nigeria, a matsayinsa ya fara girma, amma kuma wannan bai sa ya tsorata ya ɗauka cewa ai ya makara ba, sai ya jajirce har yanzu kuma shi ma yana karanta irin aeronautical engineering. Yau wato kaga duk an haɗa abubuwa biyu, yawwa.
an haɗa abubuwan gaba ɗaya. Kai, masha Allah, abin ya yi kyau. Duk da yake malam, sai nike ganin kama a tattaunawa namu mun mai da hankali sosai kan abin da ya shafi 'yan uwa maza, samari maza, kuma shirin namu na duniyan matasa har da mata a ciki. Su ma bai kamata a ce mun hana su wani daga cikin haƙƙinsu ba. Kaga ya kamata a ce in akwai wani misali da ya shafi wata mace wanda ta yi wani abu na ban mamaki, ko kuma a ba misali, amma dai akwai hangen nesa da ku kuke gani wanda ku iya ba mace matashiya budurwa shawara akan abin da ya shafi rayuwanta, musamman ta gina abin da ya shafi ɓangaren ƙwaƙwalwa da ilimi wanda muke tattaunawa a kai. Ban sani ba ko akwai wani a cikin wanda ke da wani abu da zai iya tunowa kan abin da ya shafi 'yan uwa mata.
Eh to, zan iya cewa kusan abin duk iri ɗaya ne tsakanin mace da namiji inda ta wurin gina ƙwaƙwalwa ne. Yanda namiji yake so yake zai bi hanyar da zai gina kwakwalwar shi wurin shagaltar da ita a koyaushe, to mace ma inda za ta yi haka, natijar ɗaya ce, mai ne sakamakon ɗaya za a samu.
To amma kuma ta wani ɓangare ma, Malam Usman, sai kaga kamar mahimmancin mace ya zama da cewa ta gini ta ɓangaren abin da ya shafi rayuwa da addini kamar zai iya mafin na wasu mazan, saboda yanzu in ka ɗauki mace a matsayinta na wanda za ta yi aure, ita ce makaranta ta farko, kamar yadda ake cewa na ɗa. A lokacin da yaro ya taso bai san kowa ba sama da mamashi. So a lokacin ita ce za ta rinka tasiri a kan shi wurin gina tunanin shi da sauransu. Yanzu daidai da wasa idan za a koya ma yaro, yanzu wata macen wanda ba ta da addini sosai da sauransu, za a ga takan sa ma 'ya'yanta music ko abin nan. Yaro lokacin da yake tatata yana ƙoƙarin tafiya, sai ya ga mai rawa ake ƙoƙarin a koya mai. Ita kuma wata mai tunanin sai ga ba rawan take ƙoƙarin ta koya mai ba, za ga tana ƙoƙarin ta buɗe mai bakinsa da wasu abubuwa wanda suke masu mahimmanci. Da wannan ne wasu mutane suke ganin cewa iyaye su ne mata. Da an ce iyaye kawai mace ita ce gida. Shi yasa ake cewa ya gida ya iyali misali, duk da cewa akwai maza daga ciki, amma ana nufin ita wannan ainihin shugaban gida wanda yake ita ce uwa, wanda yana da mahimmanci a ce ta mai da hankali wurin gina rayuwanta, domin yana naso har zuwa ga 'ya'yanta da sauran kuma al'umma da za su taso a cikin wannan gida. So gaskiyanka ne, lallai mata su ma irin maza ne, suna da mahimmanci, ko kuma mahimmancin su ma zai iya ɗara na mazan a wani lokaci. Wannan mataki na biyu kenan na ƙoƙarin saurayi ya gina kanshi. Mun yi magana akan abin da ya shafi gina kai ta ɓangaren addini, mun yi magana akan abin da ya shafi gina kai ta ɓangaren abin da ya shafi tunani da ƙwaƙwalwa. So amma kafin mu shiga na gaba, akwai wani ɓangare da muka bari wanda yake dai muna tunanin nan gaba ma mai zama na musamman a kan shi. So amma mahimmancin shi ina gani ya kamata ku taɓo mana shi, shine abin da ya shafi abubuwan da suke illanta ƙwaƙwalwa, wanda suke sa ƙwaƙwalwa ta ja ta yi baya. Wannan abu ne wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya a cikin environment ɗinmu na Malam Bahaushe. Me za ka ce akan wannan?
Kafin mu je ga wannan maudu'in, akwai wani abu da na so lalle mu yi waiwaye a dan tafiya akan wannan abin wurin ƙwaƙwalwa ta ainihin ɗan adam. Gaskiyan Allah, ƙwaƙwalwa ta ɗan adam tana da tasiri ga irin ainihin mahaifiya, daga mahaifiya. Abin da na fahimta irin tajruba da na yi wurin yara da nake koyar da su da kuma matan aure, na fahimci cewa duk yaron da na ga yana da ƙoƙari, idan dai mahaifiyar shi tana makarantar, Sai kaga tana da ƙoƙari. To sai na tambayi wani malamin mu, Allah ya ji kanshi, Malam Muhammad Ahmad Hausawi, ke cewa ai yawanci 'ya'ya suna gado ƙwaƙwalwa Na uwa ne.
na uwa ne. A'a, ba na mahaifi ba.
Yawanci 'ya'ya sun fi gado ƙwaƙwalwa. In dai uwarsu ainihin an yi sa'a mai ƙwaƙwalwa ce, to shikenan zaka ga yaran masha Allah, tabarakallah. In uban mai ƙwaƙwalwa ne, sai ya haɗu masa.
A to kaga kenan yana ƙara fito da cewa mahimmancin gina mace shi ma wani abu ne wanda lallai yana da tasiri wurin gina al'umma gaba ɗaya kenan.
Lallai. Sosai ma kuwa. Da wannan kaga zai sa idan uwar an yi sa'a mai ƙwaƙwalwa ce, shikenan kaga yaran za su taso yawanci su biyo ta. Akan iya samun wanda zai iya fita kila ya ɗauko wani wani abu daban, Amma galiban zaka samu yara idan sun taso ainihin uwa suke bi.
wani abu na mahaifin.
Sannan kuma su 'ya'ya mata yawanci a lokacin da suke ƙanana, ni a yadda na gani a tajruban yadda na koyar da yara haka, sai nake ganin lokacin da suke ƙanana ƙwaƙwalwarsu ta fi wannan.
Ta fi ja.
Eh, duk da cewa namijin ma wani lokaci haka shi ma yana girma ƙwaƙwalwar tana ɗan raguwa, amma mata yawanci suna ƙananan nan ƙwaƙwalwarsu ta fi ja, suna girma, suna girma, suna girma, kamar abubuwa ko yana musu yawa ne ko ya ne.
Ko abubuwan sai sun riƙa ɗan kwakwacewa.
Sai abin ya riga ɗan raguwa, ya riga ɗan raguwa, ya riga ɗan raguwa.
A lallai wannan ƙarin bayanin da kai ya mana amfani sosai, Malam Usman. So ɓangare na biyu na wannan tattaunawan shine maganan abin da ya shafi abubuwa da suke illanta ƙwaƙwalwa, wanda suna sa saurayi ya rasa sanin waye shi. Malam Abbas, na san kana da misalai ko kuma mutane da ka gani wanda kwakwalwansu ta samu matsala, wanda an haife su da hankalinsu da sauransu. So ban san me za ka ce ba akan abin da ya shafi ja baya na ƙwaƙwalwa.
To wallahi alhamdulillah, kusan ne abin da zan iya cewa nan shine daga cikin ababen da suke sabbaba dakushewar ƙwaƙwalwa ko kuma samun ci baya ta hanyar tunani, gaskiya mu a ƙasar Hausa abin da ya fi ma matashi illa shine kayan shaye-shaye. So yadda aka ce mutum zai iya ɗaukan wani abin da ya fi ƙarfin kwakwalwarsa, ko da ko wannan abin halattacce ne shan shi, abin nufi kamar magani wadda za a siyar a kasuwa, an ce ma je ka sha guda ɗaya, sai ka je ka sha guda 10.
Na gane.
To in har zai maka illa, ko da shi abun ya halatta, ba dole sai abun da yake haram ba, in har zai illatar da kai ɓangaren lafiyanka da kwakwalwarka, to wannan bai kamata a ce matashi ya abun da shi ba.
ta ɓangaren ƙwaƙwalwa, ya zama bare
Sannan sai irin ababen da ake sha na irin hayaki hayaki, abin da ya shafi kayan ruwa-ruwa na shaye-shaye, abin da ke haram, mukhaddirat, wa'annan gaskiya suna da tasiri sosai wajen lalata kwakwalwar mutum. Har wa yau kuma akwai yawan wato rashin bawa ƙwaƙwalwa hakkinta. Abin nufi shine idan kaɗi suka ɗauki abin yayi yawa, sai kaga kuma wani ya hana kansa bacci, wani zai iya yin kwana 2 3 bai bacci ba, haka shi baya so yi bacci, ya sha magani ko ya suke ko wani abu ne ya hana shi bacci. To wannan tabbas yana yin tasiri ƙwaƙwalwa, don inda mutum dan adam ɗin da ganin shi jikinsa ne yana buƙatar hutu. Ita kanta ƙwaƙwalwa ba kullum za ta aiki ba ta hutu ba.
Gaskiya ne.
Tabbas akwai lokacin da kake buƙatar ka kwanta kai bacci ka huta, akwai lokacin da kake buƙatar ka ɗauki dan wani ɗan ƙaramin lokaci na fursa ka ɗan yi wasa da dariya da mutane, ka ɗan samu raha, ka ɗan samu space kaɗan a cikin ƙwaƙwalwa. To gaskiya yawan takura ma ƙwaƙwalwa da kuma shaye-shaye da kuma rashin bata hutu, ina ganin yana taimakawa sosai wajen lalacewar ƙwaƙwalwa.
Yana da tasiri Gaskiya ne, lallai abin bai yi kyau ba sosai. Malam Sufyan, ban sani ba kana da wani ta'aliki akan wannan ko wani abu da ka sani samari na yi?
Sosai dai, abin da ya shafi shi shaye-shaye, wannan abu ne wanda yana da matuƙar ciwo ga zuciyar duk wani wanda ke da hankali ya ga 'ya'yan musulmai shabab waɗanda suke da jini a jika, waɗanda su ne mazan gobe, amma kuma sun ɓata rayuwarsu, sun salwatar da future ɗinsu ga abubuwan da suka bi wa 'yan abokanansu da kuma shahawa. So akwai abin da kuma yake yawan yi wa yake ba su yani rudani su samari. Kamar wannan hutun akwai abokaina da suka tambaye ni, suka ce, da turanci suka tambaye ni, suka ce, "Yo, see, I only take it to get mellow." Bi ma'ana wai su suna dan sha ne kawai not to get stoned, wai bi ma'ana su suna dan sha ne kawai su dan ji dan daidai daidai.
Dan ji.
Yawwa, su wai ba can suke buguwa ba.
Ya ji Balance,
Yawwa, su dan ji balance, wai kawai su dan ƙara tunani, su dan wani abu. Shine na ce, to yanzu zan baka shi so powerful kamar yadda shari'a ta zo. Na ce shari'a ta ce Kullu ma ghaba al-aql fa qaliluhu wa kathiruhu haram.
Ƙwarai.
Yawa, shine kawai.
Gaskiya ne, ma'ana kaɗan ɗinsa
da yawan sa, yawa, in dai zai sa Yawa, shine.
ma'ana giya giya ce.
Sai ya ce min, to daidai ne da ya je ya sha giya? To kaga wannan ma wani rudani wanda yake
wanda shi da can yana ganin akwai bambanci tsakanin codeine da giya, Ko kuma wiwi da giya.
da giya. Yawa, sai na ce mishi, to duk abin da zai kawar maka da tunaninka Yawa, sunan shi haramun, kuma kana saban Allah.
sunan shi giya.
To wannan yana matakar gaskiya.
Lalle wannan bayanin na ji daɗin shi masu biyan, saboda wannan dauri ne na malamai, rawa ne da malamai za su iya takawa akan abin da ya shafi ma mutane bayani. Lallai ya kamata a ƙara fito da wannan abin cewa duk abu ko ya yake, ko da ko fura ce, tunda an ce fura wani lokaci in ta ɗan daɗe tana bugarwa ko, to kaga in ta bugar fa sunanta giya a shari'ance, sunanta giya kuma sunanta haramun in dai za ta bugar. So kaga yana da kyau saurayi ya san wannan, ya san cewa a'a, ba fa wai addini ya zo ba ne ya ce giya irin ta jahilan farko na Larabawa misali ita ce Qur'ani ya bayani. A'a, ya kamata ya sani cewa da sholisho da wiwi da codeine da su menene, in dai illan nan tana nan na gushewan ƙwaƙwalwa, to sunanta giya kuma sunanta haramun. Lallai wannan bayanin na ji daɗin shi, Malam Sufyan, abu ne wanda ya ƙara fito da abin fili sosai. Mun gode ƙwarai da gaske. To muna nan akan gina saurayi ya gina kanshi. Yanzu mun kawo saurayin da ya fada cikin wannan matsala, ya kake ganin zai iya fito da kanshi, ya kwato kanshi daga cikin wannan masifa na shaye-shaye, Malam Usman, da ya fada?
To kafin mu je ga ainihin shi saurayi yadda zai iya ceton kanshi dangane da irin wannan matsala da ya fada, akwai role ɗin da waɗanda suka fi kusa da shi za su buga wanda za su iya ceto da shi. Idan na ce wanda suka fi kusa da shi, ina nufin iyaye. Ina nufin iyaye suna da role ɗin da za su buga wurin tasirin ya fito, ko kuma wani lokaci wurin tasiri a samu aks ya ƙara dalmai.
A'a, na fahimta. Ma'ana akwai tasirin wasu mutane wanda ba shi ba.
Domin a lokacin da yaro ya samu kanshi ko kuma matashi ya samu kanshi a irin wa'annan abubuwan, tabbas abun bakin ciki ne uba ko kuma mahaifiya ta ga cewa ga ɗanta ko kuma ya ga cewa ga ɗan shi yana yin wasu abubuwa da bai dace ba.
Gaskiya ne.
Irin wa'annan. To wasu irin wa'annan iyayen, bakin cikin da suke ji zai sa wani lokaci su riƙa furta wasu kalmomi waɗanda madadin su ɗan jawo shi hannun shi ya fita daga abin da yake, sai su ƙara dilmaya shi, domin wannan kalmar ta iyaye za ta iya masa tasiri.
kalamai,
To kaga wannan tasirin da ta masa sai ya ƙara, maimakon ya fito sai ya ƙara dilmiya a ciki. Don na ga misalin irin wannan gaskiya fi sabilillahi, a garin da nake akwai wani mutum da shi ma irin wa'annan shaye-shayen ne. To sai ya zanto koyaushe wane babu wani addu'a ta kirki da iyaye suke masa, sai dai wane Allah ya kwashe maka albarka, wane Allah ya tsine maka. To wallahi ƙarshen ta dai ya haukace gaba ɗaya. Gashi yana gidan nasu amma ya haukace. To kaga iyaye suna da tasiri a wurin, kaga irin wannan kila da shaye-shayen kawai yake, kila banda shaye-shayen bai sata, bai yi wasu abubuwa, hankalin nashi na nan, kila yakan yi wasu abubuwa da Allah ya wajabta masa. To amma da baki yayi yawa haka sai ya zanto gaba ɗaya ma ya zanto ba mutum ba.
Lallai malam, wannan bayanin ya yi kyau sosai. Ma'ana addu'an iyaye yana da tasiri Kuma wannan sai ya tuna mu wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani bawan Allah da annabi ya bada labari, wanda Abu Huraira ke ba mu labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sunan shi Juraij.
sosai ma kuwa.
Ya zo yana sallah, kaga ibada yake yi Ya zo yana sallah, mahaifiyar shi ta kira shi, sai yake ta wasu wasi a ran shi, yana cewa Allah in amsa mata ko kuma in ci gaba da sallah na.
sosai.
Sai ta ƙara ya Juraij, yana in amsa mata ko in ci gaba da sallah na, yana cikin sallah fa yake wannan. Ta ƙara ya Juraij, ya ce ummi am salati, yana ta abin nan can kawai sai mahaifiyar ranta ya ɓaci, sai ta juya ta ce Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mumisat. Sai ta yi mai addu'a akan cewa Allah kakka kashe shi a rayuwar shi sai ka nuna mai wani abu wanda yake zai bata mai rai ko kuma wanda zai zama ibtila'i a rayuwar shi. Wannan maganan da ta yi a wata ruwaya aka ce da ta mai addu'an da ya fi haka muni sai ya faru da shi.
So kuma abin sai da ya faru da shi din. Lallai akwai ranar da mutanen shi suka zo suka jarrabe shi. Wani ya zo, akwai wata ainihin karuwa irin matan nan marasu natsuwa, suka zo, wani makiyayi ya je mata ciki har ta haihu, kamar yadda hadisin ya bayani, wanda daga baya aka zo aka ce Jurej ne, aka zo aka yi rusa mai gida, mutane suka duke shi. Daga ƙarshe ma dai sai da yake mutum ne mai ibada, sai addu'a ya ce, ya Allah, zan taɓa yaron nan, idan yaron nan ni ne na haife shi, ya Allah ka ba shi iko ya magana. Ya tambaye shi ya ce, man abuka? Sai yake cewa Fulan arra'i, shine wane wannan makiyayin.
Fulanun ra'i.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi ta hanyar ibada, amma sai da Allah ya jarrabe shi sakamakon me?
Addu'ar iyaye.
Sakamakon addu'an iyaye. Kaga wannan ainihin babi ne mai matuƙar mahimmanci. Ma'ana uwa bai kamata ta yanke tsammani ba, ko uba, idan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi ɗanta da wani abu makamancin irin wannan, kullum ta ci gaba da addu'a, ya Allah, Allah ka shirye shi, ya Allah, Allah ka shirye shi. Idan ya bata mata rai, ba abin da za ta ce, to ta yi shiru, ya fi alkhairi da ta yi kirin tsinuwa da ake yi.
Sosai.
Lallai iyayenmu, duk wanda ya san Malam Bahaushe ya san iyaye da kamanta irin waɗannan kalamai wanda suke ba su da kyau kuma suna da tasiri akan rayuwar ɗa. Lallai wannan abin lura ne, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane kuma iyaye su gane. So wannan ta ɓangaren iyaye kenan, wanda wani waiwaye ne a dan tafiya da Malam Usman ya mana ta ɓangaren saurayi, saboda duk inda wani zai taimake ka bai kai yanda za ka taimaki kanka ba. Malam Abbas, shi saurayi ta ya za a iya taimaki kanshi bayan ya riga ya fada cikin waɗannan matsalolin?
Ito alhamdulillah, kusan da farko akwai buƙatuwar ya ƙauraci sabobin da suke kai shi zuwa ga wannan aikin na asha. Misali, in a wata anguwa ake bashi, to ya kamata ya kawarce wannan unguwar. In kuma wasu abokai ke bashi, to ya kamata ya kawarce musu. Bi ma'ana, a lokacin da ya samu kanshi cikin wannan, ba zai taɓa cewa ya samu kanshi cikin halin dawwama ba. Na ya fara sha kenan, hankalinsa ya zautu, ya tafi kawai A zai dawo ko bayan awa 1 ko awa 2 ko awa 3.
Ba zai dawo ba.
To a lokacin da ya dawo wannan hankali cikin hankalin shi, yana buƙatar ya tsaya ya yi tunanin ta nutsu, ya gane cewa akwai mutuwa, akwai hisabi.
Gaskiya ne.
Ya kuma fahimci cewa wato yana buƙatan ya ƙaurace ma wannan munanan ayyuka. So daga cikin abin da ya kamata ya fara ɗauka na farko shine ya ƙaurace ma duk hanyoyin da cikin zuwa ga
Wayannan matsalolin.
Wannan manyan kaba'irori. Abu na biyu shine ta masuki da addini. Saboda ya riko da sallah. Inna salata tanha anil fahsha.
Gaskiya
Lalle lalle in lokaci in yana yin sallan nan akan lokaci cikin jam'i, kuma dan Allah da kyakkyawan zuciya, alula, ingantaccen alula, ingantacciyar sallah, in Allah da Allah ta'ala zai taimake shi.
Gaskiya ne.
Sannan abu na uku da zan iya dan kawo yana ga shine wato yawan zaman banza, zama haka kawai. In har saurayi na zama haka kawai, ba karatu, ko da karatun jarida ne, ba wani abu, zai tsaya ta ƙwaƙwalwar ta saka masa abubuwa, kamar da ɗazu Sufiya ne ya bayani. So sai ya rasa me zan yi ne, ina dan jin ba ina jin tough time, bari in je sha wani abu dan ji high.
Gaskiya ne. Na gane, bari ɗan rage abun nan.
So gaskiya zama haka kawai, saurayi ya kamata ya guje wannan, ba na saurayi ba ne.
Gaskiya ne. So kaga wannan abin na biyu naka sai ya ƙara fito mun da wani magana da malamai suka ce, ka san in ana ɗan tattauna irin wannan sai mutum ya rinka tuno wasu abubuwa da addini suka yi bayani.
Sosai, abin da suka faru.
A lokacin da ayoyi suka zo na Alkur'ani suna haramta shan giya da abubuwa wanda suke sa maye, ka san Laraba a wancan lokacin sun saba da wa'annan abubuwan, ba su iya dainawa ba. Malamai suna faɗan hikimomin da Allah subhanahu wata'ala ya bi na saukar da Ƙur'ani daban-daban, saboda me? Saboda a yi training ɗin mutane a hankali a hankali har su bar abin da ya zama katutu ya musu ainihin tasiri a cikin zuciya, ba su iya bari ba. Suna kawo hikimomin abin da ya shafi ayoyin da suka sauka akan giya, suke cewa a lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa la taqrabu salata wa antum sukara, sai sahabbai suka kasance da aka hana su shan giya kusa da lokacin sallah, sai ya zama na cewa to tunda za a yi sallah biyar a rana, to duk yanda mutum zai sha giya misali da safe, dole zuwa ƙarfe 11 ba zai iya wa za ta sake shi kuma ba zai ƙara sha ba. Wataƙila Kafin wannan lokacin kawai throughout a rayuwar shi shaye-shaye yake yi. So kaga kenan bayanin da kai na cewa sallah tana hana alfasha da mummunan aiki, sai mene? Tun a wancan lokacin sahabbai suna sababbin musulunta, sai su rinka ainihin nisantan giya. Wa'inda Allah subhanahu wataala ya jarrabe su shan giyan, sai in lokacin sallah ya sai su nisance ta. Sai ya zama na cewa me, duk a rana suna samun kaman free time ko kuma wani break hours na abin da ya shafi shaye-shaye. Sai ya zama na cewa duk kusa da sallah ba za a sha ba. Kaga kenan an rage. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai kawai mene, sai zuciyarsu ta natsu, suka daina ma sha'awan shan giyan, saboda me? Dabaran da addini ya yi wurin rage abin. So kaga kenan yanzu duk mai shaye-shaye za ka same shi wallahi yana da matsala wurin gudanar da sallah biyar akan lokaci. To da saurayi zai ɗauka a rayuwar shi ce na ɗauki alkawari zan rinka yin sallah biyar akan lokacinsu, ko da ko yana shaye-shaye, to in Allah ya yarda za ka same shi watan wata rana ya daina.
Insha Allah.
Ƙwarai da gaske.
Nan wani abu da na manta shine, akwai wani tunanin da na yi, ina ganin cewa shi saurayin da ya samu kanshi cikin halin shaye-shaye, mafi yawancinsu za ka samu cewa marasa sana'a ne. Don shi shaye-shayen, abubuwan da ake shan kusan siyan su ake yi. To kuma in har zama na cewa mutum mai sana'a ne, guminsa yake nemowa, zai yi wuya a ce ya cire kuɗin da ya samu da gumin shi ya je ya sha abin da ke na banza ne.
Na gane. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma in ya zama na cewa kuɗi ne roƙa ya aka bashi, ko kuma kawai sata ya ko na mai kama da wannan, to wannan shine zai shaye, ko an bashi kyautan kayan shaye-shayen, to wannan shine zai sha abin da zai ta masa da hankali. So gaskiya yana da kyau saurayi, kamar da na faɗa zuwa a baya dai, ya guji zaman banza, nemi sana'a ko karatu ko wani abu da zai shagaltar da shi. Rashin shagaltuwa ɗin nan yake sa ya ji cewa zai shagaltar da kwakwalwarsa da ababe marasa kyau.
Shi ma yana zama matsala. To daga cikin abin da za su iya kawo mana halli, su kawo mana mafita a wannan, akwai maganan abokai. Malam Sufiyan, yanzu misali za ka iya samun mutane kamar wayanda ka bada misali abokai, za ka samu team ne. To idan mutum ɗaya a cikinsu ko biyu ya ji yana so ya rage, ka tabbatar da cewa sauran za su yi mai tasiri. Kai wani irin hangen nesa kake da shi ta ɓangaren abin da ya shafi yadda za a yi? Ma'ana kana ganin ya ci gaba da zama da abokan, ko ya dan ƙaurace musu, ko ya canja mutane misali, ko kuma ya kake gani?
Wato ai dole ne dama shi mutum almaru ala dini khalili. Dole kana kan wannan ɗabi'u na abokananka. To shi yasa dole kamun mutum ya iya barin wannan miyagun halaye, sai ya ƙaurace wa'anda su ne wa'annan abokanansa a wannan harka, ko ba harkar shaye-shaye ba, kowace harka ce. Saboda shi ku zama kusanci da mutum dole zai maka tasiri, ko da ka sani ko da baka sani ba. To yauwa, ballantana kuma wannan yana maka tasiri ne na kai tsaye. Yauwa, to hanya ta farko shine idan mutum ya jaddada tubansa, sai kuma ya ƙaurace wa'annan abokanan nasa, har kuma ya zamanto kada ya ce wai ai ba zai ƙaurace musu ba saboda yana so su ma ya shiryar da su. A'a, wannan dole ba zai zama na zai ƙoƙarin shiryar da su ba, sai dai shi ma ya iya shiryar da kansa. So yauwa, sannan ne kuma in ya shiryar da kansa, sai kuma Allah ya taimake shi. Yauwa, sai shi kuma ya ƙoƙarin kare boycotting ɗinsu, ya ƙoƙarin ya dinga ba su nasiha da sauransu. To wannan ita ce hanya da nake ga saurayi
To masha Allah. So malam, gashi bayani ya koro, ga kuma lokaci ya yi halinsa. Ban sani ba ko za mu dasa aya mu ba masu kallon mu haƙuri su riske mu ci gaba da wannan shirin ta ɓangaren abin da ya shafi gina kai. Ya za a yi saurayi ya gina kanshi ya kuma zama mutum wanda yake, wanda za a nuna a ce wannan mutumin kirki ne, ko kuma mutum ala kulli hal wanda za a ce mutum ne wanda za a yi koyi da shi. Kaga yanzu mun koro bayani, ni da na so ne in ga har mun kai saurayi zuwa ga gidan auren shi ya zama da tsatsan mutum ya yi aure, ka gane? To amma dai mun ɗauko abin, insha Allahu haɗuwa insha Allahu na gaba za mu tattauna wannan. Za mu tsaya a nan, masu kallon mu sai a yi mana afuwa, lokaci ne halinsa. Insha Allahu za mu dawo, kuma muna ƙara jaddada godiyanmu ga baƙinmu su Malam Usman Abubakar da wanda ya kawo mana ziyara tun daga takanas ta Jos ko, da kuma Malam Abbas Tukur wanda shi kuma daga Bauchi, da kuma Malam Sufyan wanda ya yi mana takanas ta Kano daga cikin garin Kano din. So masu kallon mu, a nan za mu tsaya.
Kuma ni a madadina na mai gabatarwa Abdulmajid Muhammad Umar, ina muku sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شطا.